Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda 'yan uwa kuke gani, gashi muna ci gaba da karatunmu na sanin baki kafin mu fara Qur'ani. Kamar yadda muka albishir cewa Allah da bayan mun gama karantar da bakin Qur'ani, za mu ɗauko Qur'ani shi mu fara koyarwa. Abin da muke buƙata daga gare ku masoya da kuma abokan arziki da 'yan uwa, ku ba da gudunmawar ku ta ɓangaren yin following da liking da share, saboda 'yan uwa waɗanda ba su taɓa gani ba ko ba su san da wannan karatun ba su ma su amfana. Fatan mu Allah ya tara mu aladan gaba ki ɗaya. To za mu ci gaba da karatu yanzu in Allah ya yarda. Ba la, kar ka ce ba la, kuskure ne in ji malamai. Kamar yadda ƙa'idar ilimi da karatu ya zo, abin da ka gani shi za ka karanta. Kar ka ce nan ma ɗa, sai dai ka ce ba ba la. Za tu, za gha, faniya, ba saniya ba ce, thaniya. Yawa. Da bira, thalithu, haraba, haraba, sabiqu, rana, rana. Zan sake maimaita yanzu in Allah ya yarda. Ba la. Mahallin shahid ɗinka, abin da muke magana a kansa kan jan alifin ɗin, ya za a ka iya jan alifin. Za tu, za gha, fa li, thaniya, da bira, thalith, haraba, sabiqu, rana. Ba rana ba ce, kaka ce rana, a'a. To abin da muke ta ƙoƙari, Allah Ubangiji ta'ala sa mu dinga fahimta karatun, ya kuma sa mu gane, kuma ya sa mu yi karanta Qur'anin daidai, ya kuma ba mu lada. Abin da za mu karanta na kuskure, Allah ya mana ya afuwa, ya yafe mana. Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya muku albarka, Allah ya faranta muku duniya da lahira, Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.